Sabuwar kuɗi ne wallahi har yanzu tun da suka yi to billahi har yanzu ban riƙa guda ba. Ko naira 50 ban riƙa ba. Ɗaya wannan in riƙa ta wallahi ban riƙa ba. To ba sai kana da abin nan ba. Kai ba wani banki gare ka ba, wani abin gare ka ba. Wanda duke amsuwa wasu sai su zo sun amsu ma a riƙe abin su ajiya suke. Saboda sun ga matsala da ke da ciki. Yini nake yawo in ta fama da yunwa ga iyali can zanne. Sun ba abin da za a ba su. Ba sai da canji ba a ciniki. Wanda duk zai yi ciniki ba amsa wannan kuɗi. Inda ana amsa su kaga sai ka amsa ka je ka sai ma iyalinka abinci.
Muna dafa shinkafa, muna yin waina, muna dafa taliya. Haka nan muke ansa mu dai, tunda in baka ansa ba ma sai dai ka koma gida. Wa zai saya? Sai dai a bakka da shi. Gaskiya mu dai yau an ba mu ma sabuwa guda ɗaya, amma jiya ko ɗaya ma mu ba mu samu wata sabuwa ba, duk tsahi ne. Bai wuce dai ko sau uku ba ma ko sau huɗu wanda aka ba mu su.
Akwai wahalhalu da ake sha. Saboda kaga yanzu game da mutum yana samun kuɗi, akwai mai samun manyan kuɗi, akwai mai samun ƙananun kuɗi. Ko ba gaskiya ba. Zai je ce yana son wani abu ko a wurin mai shago ko a wurin mai trader. So zai iya kai kuɗin shi yana so ya saya, amma za a iya ce mashi ba canji. Kaga ba canji me kenan? Ko ba gaskiya ba. Kaga sai dai ko ya kashe kuɗin ko kuma ya dawo da su. Abin da ake ta fama da shi kenan. Wasu masu ƙananan shaguna za ga suna kullewa, wasu kuma suna buɗewa. Amma kuma idan ka je da uzurinka ba za a iya magance maka shi ba. Saboda za ka iya miƙawa ga abin da kake so ga ya kana gani, so amma za a iya ce maka ko ba canji, kai kuma iyaka abin da kake so ba zai kai na ka kashe kuɗin ba. Kana so ƙila ko ka kashe rabi ko ka kashe kwata, ka dawo da saura saboda anjima. So amma ba za a iya ansa ba. Ba canji, saboda ba canji za a baka.
Allah, wahalar da muke sha ta malinka ta kowa, sakamakon mu ne ke yawo a cikin garin Katsina, mu muka san ƙiri da muzu na wahalar rashin kuɗi da ake ciki. Sannan kuma wannan canji da ake yi a haka a halin yanzu, mai kuɗi yana da kuɗi amma bai da ikon ya kashe su hankalin shi kwance, dole ya wahala sosai. Wannan abu ne an yi shi ba tare da tsari ba, saboda abin da ya kamata a yi, ya kamata a ce an ɗauki wani dogon lokaci wanda za a yi wannan canji, amma an zo an mana tashi na kama ka.
Gaskiya abun ba wani abu ba ne ba. Idan mu muka je can banki an so kuɗin, can ma layi ne ke akwai. Za ka tadda mutum sun kai wurin 100 da wani abu, to kuma kai yaushe har layi ya zo kanka kana a baka. Shi ya sanya wasu wanda kuɗin suke hannunsu su ne suke da wannan, amma wasu kuma wanda kuɗin ba su hannunsu dole sun je can shi ne suke rufewa. Ka dai ga mu ma nan kamar yanzu haka mun rufe gaskiya, sai in kuɗin sun wadatu sabbi kana a ta wannan. Wani kuma zai zo zai ce ma shi sabon yake so, kai kuma tsohon gare ka. Ka gani sai dai ka koma da naka kenan cikin aljihu. Wallahi haka ake ta fama da abun. Gaskiya ana shan wahalhalu da dama wallahi, saboda ko yanzu haka in ka kalli yanayin weather garin gaskiya ba daɗi. Mutane kawai ana ta dai rayuwa, amma wani ma ga kuɗin shi yana son sayan wani abun bai sayuwa saboda shi tsohon kuɗi gare. Can kuma masu kayan sun ce sai sabon kuɗi, dole sai dai ai ta wannan wallahi.
In ba tausaya ma talaka ba to me za a yi? Ga nan sai hauka ake ta yi na cewa a yi ta abin nan. Talakan nan ba su za ki zaɓe su ba. Ya? Talakan nan shi za su zaɓe su. To amma kuma su ne talaka, su ne ƙoba baya. Su ne ake musguna ma. Yau talaka sai ya abin ga duk wani baka da wani mai jin daɗi yanzu koma shi mai wani abin ba da wani jin daɗi tunda talaka ba ya samu ba. Ina wani abin ga ba kwanci hankali, ina wani abin nan. Sai da kwanci hankali ake nan.